Ba da Allah. Malam, ka wajen kwanan ka 50 ma ina tunanin kwana na 50 ne ko 40 ko an kaban ba wallahi. Wani ne a ciki wallahi. A'a. Halo? Sani Indomi? La ila. Kuna ofis ɗin yanzu kun gama haɗuwa da su Falali Ɗorayi? Na daɗe ina gaya maka. Ka gani Hafizu uban nan ne jiya zo ya ɗauke ni muka tafi har wani wajen ban shekara wallahi. Eh, ga ni nan zuwa dai, ku dai haɗa mitin ɗin. Wallahi zan zo yanzu nan. A'a, kar a wannan rule ina ne ni nake ka gaya Falali Ɗorayi ga ni nan zuwa kawai. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na haɗe da kashi ma nake ji wallahi. Yayi in fito daga wannan wankan. Wai wanka in za ka yi gidan haya, kai ka bi layi. Amfanin kenan Allah ka ana ta lockdown a wajen nan ma ina nema ya samu lockdown. Gidan ma an maka lockdown a ciki. Kai. Wallahi in ba za ka fito ba zan sa ma wuta. Wallahi tallahi zan sa.
Ka jara dala.
A'a. Da dai. Ku ba hankali ne.
Ka jara dala.
Wayannan gwarawan fa kai da mutum a ciki.
Wannan na ciki.
Da mutum.
Habba ba ka ci ciki. Dala ka fito dala.
Kai, kai, ai na riga ka ko? Ni ne akan layi.
Ba ka ji ciki nan da kashi ne zan yi dala ka biri dala. Dala ka biri dala fara yi.
Dan gwari.
Dala ka fito. Biri jira shada guri.
Idan idan na buɗe ban ɗakin nan in ban haɗa gobara na sa ma wuta ba shege nake.
Allah dole Dala ka dala ka. Ka agufe mini na ci.
Na daɗe ban ga ɗan iska.
Sosai yasa na ji na sha mangoro.
Wannan ni dai a ban ɗakin nan dai na gidan nan Allah dai hore mana malam. Ka tafi ma ka tayi daga gida irin wannan ka tafi ban ɗaki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba magana sallama. Dala
Kafa ka bara mun da ruwa kar muka da kafa ka bara mun da ruwa.
Waye ne a ciki ne?
Shi ya fito in shiga cici cici.
Wato ainihin Allah zan yi magana. Allah minti 2.
Muna
Saboda yanzu za mu yi kasan darasu za mu yi a nan.
Darasu ko?
Eh.
Darasu.
Eh, da Allah waye ne a ciki?
To ni nan da kake gani na tun ɗazu na fa awa 3 a nan ina jiran su in buɗe fito in shiga. Na riga wannan duk mahaukacin wannan haukansa da yake ta banza ce wallahi. Ai ba kashi ba ko a wanda zaka to kaka nemo leda mana ba a leda kuka saba yi.
Da Allah, da Allah. Wayo.
Dala ka buɗe mana magana da su da shi zai yi kashi na waje dala ka buɗe.
Za ka yi?
Bai ji magana da dala ka taimaka mini buɗe dala na so sai yi kashi na.
Wannan fa ina jin
Cici na lalace na sha mangoro na je na sha mangoro abinci Hausa ga cici ma lalace.
Ai shi ne. Malam, dakata, Dakata, dakata.
matsala.
Shi sa Allah yake kawo hanyoyi masu sauƙi. In ya zaɓa ma abin da za ka ci, ka je ka yi ciye-ciyen da ba haka ba. Ko a gurin juye shi sai ka tarar da cewa ka haɗu da fushin Ubangiji.
Ban ji ka na ce ba dala.
Amma abin da nake so Tsaya.
Ni ban ji ka ba dala ka buɗe.
Abin da nake so da kai, ka yi astaghfirullahu kafa 7. Yawwa da iza ja a baran shigan fito.
A kaga Allah dakata mana.
Ka shiga cikin wa.
Kai ya san ya bi kake ko ustaz duk fa wani rahin mutuncin ka barin gaya maka ko addu'a za ka yi kai min ya san billahi azim sai na shiga na fito. Kai kai baka da hankali ne waƙa na ce.
Na ga haka.
Ai bari in gaya maka wani abu billahi azim.
Zaka zaje ni.
Ai an ka an dage kare ma ya ci uwatar.
Kai ma akwai an cube shi.
A lalle wannan ina jin fa ina jin rigima yake nema da ni. Kai kai.
Ka buɗe dala.
Dakata, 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 dakata.
Dala ka Ni fa ana cutar mu fa cici ma ana kada dala.
Yadda aka yi, Malam Hudu ne tunda shi kaɗai ne naga ƙofar ɗakinsa a buɗe kuma baya ciki.
Shi ya shiga.
Malam Hudu, kawa Allah, kawa Muhammadan Rasulullahi ka fito. Ka ga ban ɗakin nan shi kaɗai ne a cikin gidan nan.
Ka ja mishi aya.
Shi sa ake tararrabi in ka shiga sai kai awa 8 a ban ɗaki Malam Hudu.
Ina jin fa wannan kwana da
Dala mala huɗu, dala mala huɗu ya taimaka
Ni ba zan iya sa wuta fa.
Ni dan gwari a taimake ni dala, a taimaka mini dan gwari ne ni.
A karama kallahu. Abin da za mu yi ina tunanin ko ni da iya shawarwari na ina jin ɗauko kawai fetur mu kunna mai wuta. Allah wallahi.
Tunda ni ka san ba hankali ne da ni ba, ba kuma kunya ce da ni ba.
A dai ka kona na zan yi kashi kuma.
Dakata. Abin da nake so ka fahimta. Ka san mutumin nan dole a rinka raba ban ɗakin nan, kowanne a fitar mai shi ta ƙofar ɗakinsa, saboda ka ga mutumin nan shi ma in ya shiga daɗewa ne da shi. Kai ma in ka shiga wanka sai kai awa 3 a ciki. Yanzu haka takara nake son za mu je mu yi. Dan Allah ku mun uzuri. Zan ba ku dafa in addu'a, kai wanda in na baka addu'a za ka ji an tsayar ma da shi. Ni kuma saboda ina sauri bara shiga sai mu
A'a, kaga.
A shiga gidan wa. Bala'i na na bi ba. Ni kanzu ka sa cikin da na ce kwa.
Kaga.
Dalla mala huɗu, dalla mala huɗu.
Kaga duk abin da ya damu musulmi ko wani abu ne kake ciki ya tsaya maka, sai ka rinka hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka samu guri ka tsaya, ba kai babu shiga cikin wani yanayi da Allah.
Ban ji taka ba, amma dai. Dalla mala huɗu a taimaka mini.
Ni fa duk yanda za a yi, kana ji ɗan gwari a karan mukan nan.
Na'am.
In kuka yi haƙuri, ni bawan Allah na in bai fito ba zan je in nemo fetur. Nemo ashana kwakwara in banka mai wuta wallahi. Ina zuwa minti 1.
To. Ɗan gwari.
Ina jin ka.
Kai me kake so ka yi ne a ciki?
Na ci na sha dai mangoro, na sha na sidan alala. Duka cikin ma lalace, yanzu kuma na zo shiga cikin mu daji mala huɗu, Allah cici mala huɗu, dole ka taimake ni. Allah na shi.
Dakata. Waton ainihin wanda ke shiga haƙƙin ɗan uwansa akwai zalunci a ciki, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Duba da yadda mutum sai ya buga sammako ya je tare a cikin banɗaki ya rinka bacci ko ya rinka yin abu a hankali. Ko kashi kake yi ko kashin raƙumi kake, ya kamata a ce ainihin ka sabunta ka gama. Amma wannan ba daidai ba ne ka shiga banɗaki tun safe sai da aka zo za a yi.
Na rasa ma me yake a ciki, na rasa me na a ciki. Dole ka taimaka ka mishi tun da dan wanka Hausa ne.
La. He ba ko a ciki.